Shi daɗe. A can yankin su Malam Uwais, mun samu labarin tsibirin nasu sai ƙara cika yake. Rundunar su na ta ƙara yawa. Wane mataki kake ganin za mu ɗauka?
Zan ɗauki mummunan mataki a kan shi. Zan watsa dakarun da fadarsu.
Wani abu kake kallo wanda za mu yi gaba?
Ya kamata mu koma fada.
Zai fi mana sauƙi idan muka bi hanyoyin da ke wajen gari, yadda za mu iya riskar su.
To amma fa ka san mutanen nan zuwa wurin nan da haɗari.
Kai Uwais, ina da labarin shirinka da 'yan tsirarin mutanenka. Ina umurtar ka da dukansu ka sa su bar gurin nan yanzu.
Kai da mutanenka za ku bar nan wurin yanzu.
Ku kashe su dukansu. Na ba ku kariya a yanzu, amma ka sani wannan katangar tsafin taka ba za ta dawoma ba dindindin.
Sai ka ga wani mutum ya tsaya wani hanya. Kai, ne?
Ranka ya daɗe, ni ina ganin shirinmu na ɗauki ɗaya-ɗaya ba za mu yi nasara a kai ba.
Ya kamata mu canza sabon shiri.
Akwai gudunmawar da zan iya badawa.
Aikinmu shine faɗa domin nasara.
Na ji dukkan zantukanku, sai dai ku sani duk wanda ya kuskura abokin gwabzawar shi ya yi nasara a kan shi, to dukkan tasirin tsafin shi zai fita daga gare shi. Daga wannan lokacin baya da amfani a tare da mu, zai zame mana matsala, ba ma buƙatar shi.
Ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.